Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji wasu ƙungiyoyin musulmai 10 sun bayyana damuwarsu kan yadda ake tabbatar da batun zargin da ake wa Malam Lawal Abubakar Triumph a Kano. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Wasu ƙungiyoyin musulmai akalla 10 sun shigar da kara gaban kotu kan zargin batanci da ake wa Malam Lawan Triumph. Kungiyoyin sun bayyana gwamna Abba Kabir Yusuf da kwamishinan 'yan sandan jihar da Attorney General kuma kwamishinan shari'a na jihar Kano a matsayin waɗanda suke karar. Jaridan Leadership ta tattaro cewa hakan na cikin wata wasikar da aka shigar kara a kotu da ke yawo a kafafen sada zumunta. Takardun kotun ta bayyana cewa ƙungiyoyin sun maka Abba Kabir Yusuf kotu ne kan yadda tafiyar da zargin batanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da ake ganin Sheikh Triumph ya yi a karatunsa. Hakan nan kuma takardan ta nuna cewa masu karan sun shigar da korafinsu ne a babban kotun tarayya da ke jihar Kano. Kungiyoyin sun zargi gwamnati da hukumomin tsaro da gaza aiwatar da aikinsu na doka wajen gurfanar da wadda ake zargi bisa kundin dokar Kano State Sharia Penal Code Law na shekarar 2000. Masu karan sun hada da ƙungiyar Interfaith Partner for Peace and Development, Fityanul Islam of Nigeria, Sairul Galb Foundation da Tijjaniya Youth Initiative. Sauran ƙungiyoyin su ne Hablullahi Foundation, Ɗarika Kadiriya of Nigeria, Kadiriya Youth Awareness, Kadiriya Riyadul Janna Kofar Na'isa. Daga ciki akwai ƙungiyar Ashabul Kahfi Foundation da Majmau Ashabul Yamin. An fara zargin Sheikh Triumph ne da rashin ladabi da munanan kalamai ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tun a watan Satumba na 2025. Tun lokacin bayan wasu matasa sun yi zanga-zanga a ƙofar gidan gwamnatin jihar Kano, Gwamna Abba Kabir Yusuf ya umarci majalisar Shura ta jihar ta binciki lamarin. Bayan nazarin faifan bidiyon da sauti, majalisar ta gayyaci Malam Triumph domin ya kare kansa tare da kira da jama'a da malaman addini da su guji yin kalamai da za su iya tayar da rikici. Hakan kuma rundunar 'yan sandan jihar Kano ta yi gargaɗi kan duk wani mataki ko magana da kan iya kawo tashin hankali, tana mai cewa za a bi doka da oda wajen gudanar da bincike. A halin da ake ciki, gwamnatin jihar Kano da rundunar 'yan sanda ba su fitar da wata sanarwa kan karar da ƙungiyoyin suka shigar ba tukunna. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.